Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Littafin Takwabin Ɗaukaka na ɗaya, wanda Mansur Usman Sufi ya rubuta, sai ni da zan karanta muku shi, Najib Ishaq Sale, nake cewa masu sauraro, Salamu alaikum. Littafin Takwabin Ɗaukaka, littafi na ɗaya. Marubucin ya fara da cewa, saurayi ne kyakkyawa na gaban kwatance ke ta faman tafiya a cikin ƙasaitacciyar kasuwar birnin. Yana sanye da tufafi, riga da wando, waɗanda aka sana'anta su da fatar damisa. Hatta takalmin da ke ƙafarsa an yi sa ne da fatar damisar. Hannunsa yana riƙe da wata doguwar sanda. Kallo ɗaya za ka yi wa saurayin ka fahimci cewa ya kasance gwarzon mayaƙi saboda ƙirar ƙarfi da suka bayyana a gare shi. Babban abin da ya ƙara fito da kyawunsa shine zara-zaran gashin kansa da ya zuba zuwa kan kafaɗunsa da ƙasumbarsa da gemunsa baƙaƙe ne siɗik. Haka dai saurayin ya ci gaba da tafiya a cikin kasuwar babu sassauci. Lokacin da ya shafe tsawon rabin sa'a yana wannan tafiya. A daidai wannan lokaci ne sarauniyar da ke mulkin birnin ta fito yawon shaƙatawa tare da dakaru masu tsaron lafiyarta mutum 5,000. Duk inda sarauniyar ta durfafa a kasuwar, sai ka ga jama'a sun dare sun bayar da hanya. Ba komai ya sanya hakan ba sai domin tsananin tsoron fushin sarauniya Lasmirat. Ana cikin wannan hali ne sarauniya Lasmirat ta hango wannan kyakkyawan saurayi ya tunkaro inda take. Babu alamun tsoro ko fargaba a tattare da fuskarsa. Al'amarin da ya matuƙar ba wa sarauniya Lasmirat mamaki kenan, kuma ya ɗaure mata kai. Domin shekaru masu yawa tana fitowa wannan rangadi hakan bai taɓa faruwa ba. Su kuwa dakarun da ke bayanta sai zukatansu suka harzuƙa, jikinsu ya kama kyarma yana tsuma saboda tsananin fushi. Kawai sai sarauniya Lasmirat ta ɗaga hannunta sama tana mai nuni da a tsayar da tafiya. Sannan ta dubi saurayin ta daka masa tsawa. Cikin fushi ta ce da shi, "Ya kai wannan saurayi, me kake taƙama da shi da ba za ka risina a gare ni ba?" Ko da jin wannan tambaya daga bakin sarauniya Lasmirat, sai saurayin ya ƙura mata idanu ba tare da ya ce da ita uffan ba. Cikin fushi Lasmirat ta sake daka masa tsawa a karo na biyu tare da maimaita tambayarta. Kawai sai saurayin ya saki wani tattausar murmushi da ya ƙara wa fuskarsa kyawu. Sannan ya daka ma sarauniya Lasmirat tsawa ya dube ta ce, "Ya ke wannan sarauniya mai taƙama da abin da ba zai dawwama ba a gare ta ba. Ki sani cewa ba zan taɓa girmama ki ba. Domin a halin yanzu abin da na sani kawai shine bambancin da ke tsakanina da ke shine ke ɗiya mace ce, ni kuma namiji. Mulkin da kike taƙama da shi tamkar kumfar kogi ne, a kodayaushe za a iya neman sa a rasa shi." Kafin saurayin ya gama rufe bakinsa, fiye da rabin dakarun sun zara makamansu. Sun yunƙura zuwa kansa suna ihu da kururuwa mai firgitarwa. Ko daga nan haka sai ya gyara tsayuwarsa gami da sandar da ke hannunsa, yana mai jiran ƙarasowar dakarun. Inda a ce mutum yana tsaye a wannan waje lokacin da waɗannan dakaru suka rugo zuwa kan saurayin, sai ya tsammanin dandazon zakoki ne suka farma barewa guda ɗaya saboda tsananin kwarjini da ban tsoronsu. Yayin da ya rage saura bai fi taku 3 ba tsakaninsu ba, sai kawai aka ga saurayin ya dako tsalle daga inda yake tsaye tamkar an harbo shi daga cikin baka. Yana saman ya sanya sandarsa ya daki kawunan dakaru mutum 10. Take dakarun suka tsandara ihu, sannan suka zube a ƙasa magashiyan. Sannan ya dira bisa ƙafafunsa a turba cikin gwaninta. Nan take aka kacame da azababben yaƙi mai matuƙar muni da ban tsoro da ban al'ajabi. Dakarun suka wanzu suna kai wa saurayin sara da suka cikin matuƙar zafin nama, juriya da bajinta. Shi kuwa ya wanzu yana kara hare-harensu cikin wani irin baƙin zafin nama, kuma yana mako su da sandarsa daga kan dawakansu suna yin muguwar hallaka. Nan fa waje ya yamutse, ihu da kururuwar mazaje, ƙarar karafniyar ƙarafa ta cika dodon kunne. Gawarwakin dakarun suka watsu a wajen, ga su birjik kwance cikin jini. Sai da aka shafe tsawon sa'a ɗaya ana wannan gumurzun babu sassauci. Sa'ad da sarauniya Lasmira ta lura cewa saurayin ya hallaka fiye da rabin dakarunta, Sai ta cika da matuƙar mamaki, domin a tarihin wannan masarautar tun a zamanin mahaifinta ba a taɓa samun wanda ya hallaka dakarun gidan sarauta mutum uku ba. Kuma zuciyarta ta harzuƙa bisa ganin yadda dakarunta ke yin muguwar hallaka. Duk inda saurayin ya sanya gaba, sai dai ka ga dakarun na zubewa ƙasa cikin mawuyacin hali da ke tsakanin rayuwa da halaka. Nan fa dakarun suka ɗimauce bisa ganin irin kisan da saurayin ke yi musu, amma ko da ƙwarzane ɗaya ba su sami nasarar yi masa ba. Daga can nesa jama'ar kasuwar suna kallon fafatawar da ake yi, waɗansu ta tagogin gidajensu suke leƙen abin da ke faruwa, kuma suka cika da mamaki bisa ganin yadda saurayin ya zame wa dakarun Sarauniya Lasmirat annoba 100, wanda a tarihi hakan bai taɓa faruwa ba. Lokacin da Sarauniya Lasmirat ta fahimci cewar idan har aka ci gaba da wannan artabu a haka, dukkan dakarunta za su rasa rayukansu, sai kawai ta daka musu tsawa suka ja da baya, sannan ta dako tsalle daga kan dokinta tamkar an harbo ta daga cikin baka. Ta sanya ƙafafunta biyu ta daki saurayin a ƙirji da dukkan ƙarfinta. Saboda ƙarfin dukan, sai da saurayin ya yi ƙatantanwa sau uku sai ya turje. Aka sake yin sabon kallon kallo tsakanin Lasmirat da saurayin. Lasmirat ta kasance mace mai madaidaicin jiki, ba doguwa ba ce ba gajera ba, tana da kyakkyawar fuska mai ɗauke da fararen idanu dara-dara, tana da siririn hanci wanda a ƙasansa aka yanka wani ɗan madaidaicin baki. Wuyanta yana da kyau tamkar na barewa. Gashin kanta baƙi ne siɗik mai sheƙi da ƙyalli, ya zuba har izuwa ƙasan kwankwasonta. Ƙirjinta a cike yake kuma a tsaye ƙyam bai rankwafa ba. Cikinta a shafe yake tamkar ba ta taɓa cin komai ba. Daga sama ƙugunta ya tsuke, daga baya-baya kuma ya buɗe ya yi tudu sosai. Tana da zabga-zabgan cinyoyi. Fatar jikinta fara ce mai ƙyalli. Wohoho, haƙiƙa duk inda kyawu yake tabbas Sarauniya Lasmirat ta kai. Domin babu wani ɗa namiji mai hankalin da zai yi tozali da Lasmirat face ya kamu da matuƙar ƙaunarta. Yayin da aka shafe tsawon daƙiƙa 30 ana wannan kallon kallo, sai Lasmirat ta zara wata zabgegiyar takwabi a damtsenta ta kai wa saurayin wani wawan sara da nufin tsinke masa wuya. Cikin baƙin zafin nama saurayin ya sunkuya, takwabin Lasmirat ta sari iska. Kawai sai suka kacame da azababben yaƙi, suka wanzu suna kai wa juna sara da suka cikin tsananin zafin nama, juriya da bajinta. Ana fara wannan gumurzu ne Lasmirat ta fahimci cewa tsananin ƙarfin damtsen saurayin ya ninka nata sau 5 gami da zafin nama. Sai da sa'a ɗaya ta shuɗe ana fafatawa ba tare da ɗayansu ya samu nasarar laƙutar jikin ɗan uwansa ba. Bisa dole Lasmirat ta sake zara wata takwabin, ya zamana tana kai wa saurayin hari da takubba biyu. Ana cikin wannan artabu ne saurayin ya shammaci Lasmirat ya gabza mata wawan naushi a fuska. Saboda ƙarfin naushin sai da Sarauniya Lasmirat ta yi sama tamkar an janye ta da ƙugiya, sannan ta faɗo ƙasa a matuƙar galabaice. Kai ku tsaya masu sauraro, wai waye wannan Sarauniya Lasmirat ɗin ce? To bari dai mu ji wace ce ita. Bayan shuɗewar mulkin Sarki Hulbaru na birnin Misra, an yi wata gagarumar sarauniya da ake yi wa laƙabi da Lasmirat bintu Kazmal. Lasmirat ta kasance kyakkyawa ta gaban kwatance kuma gagarumar basadaukiya, mace mai kamar maza daɗin daɗawa kuma mashahuriyar attajira. Ta shahara ainun a fagen sanin ilimin tsafi. A gaba ɗaya nahiyar babu ƙasa mai ƙarfin tattalin arziki kamar tata. Sau tari manyan sarakunan duniya kan kai wa Lasmirat harin bazato domin mamaye ƙasarta kuma su mallake ta a matsayin matar aure, amma sai abu ya ci tura. Domin duk sa'ad da aka gwabza yaƙi, sai dai sarakunan su yi asarar dakarun yaƙi da dukiya mai tarin yawa. Bisa dole suka janye aniyarsu. Lokacin da Sarauniya Lasmirat ta fara kwaɗaituwa da son ɗa namiji, sai ta gudanar da bincike bisa halarar tsafinta domin ta ga irin namijin da ya dace ta aura. Abin da binciken ya tabbatar mata shine mijin da za ta aura shine wanda ya fi kowa talauci a duniya. Binciken ya ƙara tabbatar mata da cewar matuƙar ta auri wani ɗa namiji ba shi ba har ta tara da shi, to fa za ta rasa komai nata da ta mallaka a duniya. Sada Sarauniya Lasmirat ta ga wani al'amari a cikin halarar tsafinta, sai ta cika da matuƙar baƙin ciki mara misaltuwa. Ta yaya za a yi a ce sarauniya kamar ni a ce Na auri wanda ya fi kowa talauci a duniya, bayan cewa na fi kowane basarake ƙarfin mulki da tarin dukiya a wannan nahiya baki ɗaya? Tabbas hakan ƙasƙanta darajata ne da ƙimata a idanun sauran sarakunan duniya. Kuma idan na auri talaka, dukiyata da mulkina za su zamo bisa ƙarƙashin ikonsa. Lokacin da Sarauniya Lasmirat ta zo nan a tunaninta, sai hankalinta ya sake dugunzuma fiye da koyaushe, kuma ta rasa abin da ke yi mata daɗi. A wannan lokaci, Lasmirat na zaune a bisa wata ƙasaitacciyar kujera, amma sai ta miƙe tsaye ta shiga kai komo a cikin turakarta. Daga ƙarshe dai Lasmirat ta yanke shawarar ziyartar wani boka da ke zaune a wani gari da ke iyaka da birnin Misira. Lokacin da Sarauniya Lasmirat ta isa gidan boka Dayyubul Barmas, ta kaɗaita da shi a cikin turakarsa. Nan take ta kwashe labarin abin da ta gani a cikin halar tsafinta ta zayyane wa boka Dayyubul Barmas tun daga farko har ƙarshe, sannan ta ɗora da cewa, ya kai wannan boka mafi girma a halar tsafi, kai sani cewa babban burina shine na auri mijin da ya fi kowa arziki a duniya, sannan ina da burin na yi rayuwa kamar shekaru 2000 domin na zamo na fi dukkanin sarakunan duniya daɗewa a bisa karagar mulki. Yayin da boka Dayyubul Barmas ya ji irin buƙatar da ke tafe da Sarauniya Lasmirat, sai ya yi.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.